Da alama a cikin wannan lokacin da muke, akwai wani babban shiri da gwamnatin ƙasar Amerika suke yi tare da ƙasar Isra'ila, inda a wata hira da aka yi da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, ya tabbatar wa duniya cewa a yanzu duk maganganun da ake yi, sun san wai inda wannan ainihin wato uranium na ƙasar Iran yake, wanda aka inganta ya kai 60%, inda ya tabbatar wa duniya cewa lalle sun san inda wannan uranium yake. Sannan a yanzu haka dukkanin wani mutum ɗan adam wanda ya kusanci wannan wajen, ko da wane ne, sun san shi, sun san sunan shi, sun san ma irin kayan da ya sa, sannan kuma sun san address na shi wannan mutumin. Kamar dai suna nuna cewa duk wanda ya kusanci wannan uranium din a yanzu zaman da ake, suna gani, sannan kuma koma wane ne ya kusanci wannan, suna da ikon wato ainihin su eliminating nashi, kamar yadda suka saba eliminating na dukkanin wasu manya-manyan shugabanni a ƙasashen duniya da dama. Inda ya fito ya yi wannan magana cewa lalle lalle za su shiga ƙasar Iran su ɗauko wannan uranium ɗin su fitar da shi. Inda wannan magana shi shugaban, wato ko in ce prime minister ƙasar wato Isra'ila Benjamin Netanyahu, ya fito ya ƙara tabbatarwa a wata hira da ake yi da shi, yace sun yi waya da shugaban ƙasar America, ya tabbatar mishi da cewa lalle lalle za su shiga ƙasar Iran su fitar da wannan ainihin enriched uranium na ƙasar Iran domin su fita da shi daga wannan ƙasa. Amma kuna ganin wannan abu ne mai yiwuwa? Daga nan za ka ƙara fahimtar irin ƙarerayen shugabannin ƙasar Amerika. In ba ku manta ba, a posting ba ɗaya ba ba biyu ba, shi shugaban ƙasar Amerika da shi wato ainihin Prime Minister a Benjamin Netanyahu, za ku yawan ji suna cewa wato ainihin tun a yaƙin kwana 12 da aka yi, wato program na ƙasar Iran wanda ya danganci nukiliyan su, sun riga da sun tarwatsa wannan wurin, sun lalata shi, sun dawo da shi babu komi. Ƙasar Iran ba su da wani wato ainihin uranium. Amma kuma a yanzu suna cewa sun san inda abin yake, kuma suna da iko za su je su fitar da shi. Shi shugaban, wato prime minister ƙasar Isra'ila, an yi mai tambaya cewa shin ta yaya ne za su aikata wannan aiki, wani irin operation ne za su yi, shin za a bi ne a fitar da shi ta hanyar tattaunawa da ake yi yanzu ta diflomasiya, ko kuma za a shiga ne a fitar da wannan abin da ƙarfin soja? Inda dai wannan tambaya bai amsa ta ba, ya kauce ma wannan tambaya. Amma dai kuma menene, ƙasar Iran kar take kallon su, kuma duk sun san abin da suke kullawa, inda muna fatan Allah ya ba ƙasar Iran nasara a kowane lokaci.